Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta share wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau ma Jakadiyar Arewa TV tana ɗauke da labari ne a dangane da wannan manya-manyan jaruman na masana'antar Kannywood, yayin da muka hango hotunan su. Dama ana jita-jita za su yi aure, to sai muke ganin al'amarin ya tabbata, wato Maryam Yahaya da kuma Ali Jita. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen ganin cewa mun kawo muku abin da zai ci gaba da ƙayatar da ku. Babu shakka Maryam Yahaya da jarumi Ali Jita an daɗe ana jita-jitan cewa babu shakka akwai soyayya tsakaninsu. Sai dai mu kuma ba mu daɗe da gano hakan ba sai a wannan lokaci, yayin da muka hango hotunan su. Kai da gani ka san masoya ne, kuma kai da gani ka san akwai ƙauna a zukatan, sai muke ganin cewa babu shakka daɗin da mutane suka daɗe suna yi. To wannan al'amari ne wanda ya kusa zuwa, wato wannan al'amari ne wanda ya kusa zuwa na auren su. Babu shakka Maryam Yahaya da Ali Jita sun kasance cikin farin ciki a lokacin da aka yi waɗannan hotuna, yayin da idan ka duba ka kalli fuskar su, za ka tabbatar da cewa idan ba masoya babu waɗanda suke kasancewa cikin irin wannan farin cikin idan suna tare. Kasancewar Maryam Yahaya da Ali Jita suna cikin ƙungiya ɗaya ne ko da a masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin yadda Kannywood ɗin ta kasu ɓangaroruwa guda biyu, da ɓangaren Wabiyan da kuma ɓangaren Tatin Tatin. To babu shakka su suna tare ne a ɓangaren Tatin Tatin, wato da Ali Jita da kuma Maryam Yahaya. Kuma Ali Jita ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan jigon tafiyar Tatin Tatin ɗin. Haka ita ma Maryam Yahaya ta kasance tana ɗaya daga cikin 'yan manya-manyan tafiyar Tatin Tatin ɗin. To wannan abu ne wanda muke ganin cewa sun daɗa jonewa a cikin ƙungiyar tasu, ma'ana dai soyayyar tasu ta daɗa samun ƙarko dangane da yanayin duk taron da za a je a tare za a je shi. To kaga dole ne soyayya ta daɗa yin girma a tunda dai suna a tare a koda yaushe. Wannan abin ne muka dubo muka ƙara ganin cewa lallai ya tabbata cewa lallai babu shakka Ali Jita da kuma Maryam Yahaya ɗin za su iya kasancewa ango da amarya nan ba da ɗan wani lokaci ba, nan ba da wani jimawa ba al'amarin zai bayyana, kowa ma ya sani. Sai dai mutane da ba sa rabo da jita-jita, wasu suna cewa daga wani ɓangaren babu shakka Maryam Yahaya da Ali Jita ba su dace ba ko kaɗan. Wasu suna cewa ai babu shakka sun dace. To waɗanda dai suke cewa sun dace babu shakka sun fi yawa. Su kuma sun ce dalilin su a nan wajen na cewa sun dace ba wani abu ne yasa suka ce sun dace ba, duba da yanayin Ali Jita mutum ne wanda yake salishi, duba da yanayin Maryam Yahaya za a ga cewa tana da ɗan jiji da kai haka, to kaga babu shakka al'amarin zai dace. Idan kuwa suka samu suka zama ma'aurata, babu shakka ita za ta bi sau da ƙafa, duba da yanayin yadda take nuna mai soyayya misali a yanzu. To shi kuma dama mutum ne mai sauƙin kai, kaga za ta bi al'amarin duk da yake so idan ya himfiɗa mata doka. To wannan al'amarin suke hange waɗanda suke cewa sun dace, wasu kuma waɗanda suke cewa ba su dace ba su ba wannan suke hange daga nasu ɓangaren ba. Suna hangen cewa babu shakka Maryam Yahaya dai idan dai har ta je ɗakin Ali Jita, babu shakka za ta iya gallaza mai, duba da yanayin suna ganin kamar masifaffiya ce. Sai dai kuma lalle ba a nan gizo yake saƙar ba, inda ake hangen wuta ana hangenta ne a maƙera, kuma takan iya tashi a masaƙa. Duba da yanayin Ali Jita ɗin su ne mai kallon salihi, to babu shakka salihin ne, amma Maryam Yahaya ɗin idan da so babu abin da zai sa ta cutar da abin da take so. Wannan abubuwa ne waɗanda mutane suke faɗa daga bakunan su. Duba da yanayi ma su kansu jaruman guda biyu ba su fito sun bayyana soyayyarsu ba, kuma ba mu ji daga bakin wani babban jarumi ba, sai dai kuma alamomi ne suka nuna ya ce ya dace mu ma ya ci kuma muka kawo muku domin kuma ku tabbatar da irin abin da yake faruwa. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a Jakadiyar Arewa TV, sai ku ci gaba da danna mana subscribers tare da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku sabbin ayyukan namu da zarar mun ɗora.